Yaushe akan umarci al'umma wurin yin ayyukan alheri don samun lada da kuma tsira ranar gobe kiyama. Hakan ne ta sa irin wannan jan hankali da kuma tunanin yin abin da zai zama fidda'u ko kuma samun rabo ranar gobe kiyama ya sa Malam Ahmad Suleiman, wanda aka fi sani da Zakiru, da ke zaune a garin Rigacikun, ya gina masallaci da aka bashi suna Sheikh Haruna Rashid. Wannan masallaci dai an gina shi ne da niyyar samun lada ga iyaye mahaifa waɗanda aka gina a wurare daban-daban. Sheikh Zakiru Ahmad Suleiman ya mana bayanai dangane da wannan ƙuduri na alheri da kuma yadda Allah ya cika masa burinsa ganin ya gina wannan masallaci. Ko da aka buɗe wannan masallaci dai, al'umma da dama an gudanar da zikirin Juma'a da kuma salatin Annabi da abin da ya shafi karatu na Alkur'ani na musaffa. Ga kaɗan daga cikin bayanan da Sheikh Zakiru Ahmad Suleiman ya mana.
Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. A tsira da aminci Allah su tabbata ga shugaban halitta ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan rana buri ne ya cika, da kuma ƙudurin wasu bururrukan masu kama da wannan su masu cika insha Allah. Hakika an yi wannan masallaci da niyya da kuma sauran abubuwan da suke gabanmu, da niyyar Allah ya kai ladan ga mahaifina da kuma mahaifiyata wadda take raye yanzu. Muna fatan duka abin da za a yi na ibada, Allah ya kai ladan gare su baki ɗaya. Wannan abin farin ciki ne a gare ni a rayuwata, alhamdulillah. Muna da buri mu gina ɗakin Allah haka. Mun kwatanta ginawa a wasu wurare wanda ba su shahara kamar nan ba, kuma ana na ana ibada a cikinsu, har kuma aka kawo ga yin wannan shi ma, alhamdulillah, wannan buri ne babba. Haka ma ita kanta islamiyya wadda muke yi can ma wasu wuraren mun kwatanta yin haka, alhamdulillah. Illa kawai muna ƙoƙari dai mu ga duk iya abin da za mu iya yi mu gabatar a cikin rayuwarmu da ta rage a kanmu. Sheikh Haruna Rashid, Allah ya ƙara masa yarda, babban malami ne kuma hadimi ne a cikin abu ayyukan Allah, domin aka yi masa laƙabi da Khadimul Quran. Shi ya kasance babban malami ne ba a wannan ƙasar kawai ba, yana da makarantu na islamiyya.